Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana ƙarshen wannan ibada. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ibadodin da muka yi gabaki da karɓaɓɓu ne. Muna fata Allah ya sanya muna cikin bayin sa intattun wannan wata mai alhurma. Kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙarfin gwiwa na da'a da biyayya bayan Ramadan ya fice. Muna bata ƴan uwa gabaki ɗaya waɗanda suka yi sakaki, to har yanzu akwai dama. Ubangiji yana nan gafurur rahim, a yi ƙoƙari a tuba zuwa ga Allah, Allah yana gafarta kafin lokaci ya fice. Mu kuma da muka yi ƙoƙarin, to wannan wata fa ya tafi da ayyukanmu, ya mun bashi ajiyar ayyukanmu. Saboda haka za mu je mu tarda su ranar da za mu yi farin ciki dama mun ƙara. Saboda haka Allah mu ƙara roƙon Allah, Allah ya ƙara mana ƙoƙari har a bayan Ramadan. Malamai suna cewa haƙiƙa alama cewa azuminka ya karɓu, to shine saboda haka a ga bayan Ramadan din ba wannan ayyuka da ka saba na alheri baka fasa su, kana ci gaba. Alama kuma a ga mutum ya koma yanda yake da, to kuma ya billah akwai kenan kan agwagwa akan sauransu. Saboda haka muna kira da yan uwa a tuba zuwa ga Allah, a koma ga Allah, kuma almi ta roƙon Allah, Allah ba mu ikon ci gaba da su. Kuma muna godiya da murna da ganin fuskokin nan, mu dage mu yi zumunci, mu so junan mu, kamnaci junan mu. Allah saka da alheri.